Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ƙir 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 ƙir. Ƙaran famfon bohol kake ji. Yara da matan aure suna ta ɗiba ruwa a bakin bohol ɗin kamar yadda aka saba a kowane ƙauye. Yarinya ce ƙarama na hango, 'yar shekara 11, take saman ƙarfen tana buga ruwa. ‘Yan uwanta guda biyu suna ta faman tarewa suna kwashewa a gefe guda. Da haka suka gama cika duk abin da suka zo da shi gurin. Wani gidan laka na ga sun shige da ruwan ɗin, duk rigan jikinsu ya jike, kusan duk ruwan yana komawa ta cikin roban da suke ɗaukar ruwan ne. Randa ne irin ta laka suke zuba ruwan a ciki, duk bakin randan ya fashe, har da faci aka mai da siminti. Akwai shukakken iccen shuwaka a tsaye a gefen randar ruwan ɗin. Inna ‘yar Kulu ta fito daga cikin ɗakin lakan nan saboda tsufa har ya ɗan doka kamar zai zube. Amma haka ‘yar Kulu ke rayuwa a cikin ɗakin tare da ‘yan marayun ɗiyanta su huɗu, Hafsat, Fatima, Mariya, sai kuma Abdul wadda suke kira da Datti, saboda sunan mahaifin babansu aka saka wa yaron ɗin. Kai, amma yau Hafsi kun yi saurin samun ruwa a kan lokaci. Inna, aikin san wannan aikin ‘yar gidanki ce Fadima, wallahi layin su Kubura ta ce, in ta ce a tafau mun riga su. Ba da 20 ɗin ba da shirin su ba, dole da yasa aka ƙyale mu muka ɗiba. Ai da layi ko kusa bai zo inda muke ba. Fadima sai ta faɗo cikin gidan ɗin da wani ƙaton baho ruwa a kanta tana haki a taimaka a sauke ta. Inna yar Kulu na mata faɗa akan me haka, me yasa take haka. Ta sauke ta, haba Fadima, wannan bahon ya fi ƙarfin ki wallahi. Wannan sai ya buɗa miki gaban ki, ai bahon wanki ki ɗauko haka. Wallahi na Asiya ce na ɗauko kafin ɗiba ya zo gare su. Da Allah yar nan ki bar ɗaukar roba mai girma haka, kada ya je ciwo ya kama ki ko ya buɗa miki gaba. Ba ni da kuɗin kai ki wurin mai agangama, balle kuma asibitin gari. Da gudu ta koma idanun ta koma don ta maida mata da robanta da ta ɗauko ruwa a ciki. Inna na gama kwasan tuwo ta ba wa kowa nashi. Kwanon Datti shi ma nashi daban, nasu su ma su ukun daban. Ita kaɗai ne a tsugunne a bakin murhun bisa wani ɗan guntun kujeran katako, tana yi tana ƙara musu miya a tasu kwanon ɗin. Duk takaici da maraicinsu sai yar Kulu da yaranta bai sa ta musu sakaci wajen karatun addini ba, haɗi da na zamani daidai gwargwado. A haka suke zuwa karatunsu, babu mai taimaka musu sai Allah, sai yar sana'ar da suke ta sai da koko da inna take yi haikan. Gashi garin an santa da wannan sana'a, hakan yasa ba sai sun je yawon talla ba. Yau babu karatun boko, sun gama aikinsu tun da safe da wuri, yasa suka tafi makarantar islamiyyar su don malam kada ya buge su, don bugun su ake yi idan sun yi latti. Gefen hanyar islamiyyar su ne suka ga wasu mata su uku a tsaye suna gaisawa. Cikin ladabi Hafsat suka gaishe da matan nan suka tafi. Kai, wannan matar akwai ƙarfin hali wallahi, in ji Ramatu, ɗaya daga cikin matan da suke tsaye a gefen hanyar nan kenan fa, in ji Gajiye yar Kulmana, matan mai gari Sani mai shago. Yaranta ne waɗannan fa in suka wuce mu. Ta ƙi bari kowa ya ɗaukar mata yara ko guda ɗaya ne, wai a cewarta ita ce za ta yi tarbiyyan 'ya'yanta, don haka ko aure in ta ƙi, wai sai yaranta sun girma sun yi aure. Da farko dai har an ɗauki yarinya babban, amma saboda nacin yar Kulu sai da aka dawo mata da yarinyanta, wai dole sai ta yi ilimi a kawo mata ‘yarta. A haka aka dawo mata da ‘yarta. Yanzu duk danginta sun ƙyale ta da abinta. Dama mijin ba a san asalinsa ba, ita ce dai ta yi uwa ta yi makarbiya, kuma ita ce uwar, ita ce uban. Yar Kulu tana da tauhidi a zuciyarta, yadda Allah ya yi ta kenan, yarda da Allah da duk wani ƙaddaran da ya same ta daga Allah ne. Hakan ya sa ba ta sa wa ranta wani kwaɗayin abin duniya ba. Ita dai kullum ta ga Allah ya ba su abin da za su ci ba tare da sun Sun wani damuwa da sai sun tara abin duniya ba, kwaɗayinta su samu ilimi, domin shine gishirin zaman duniya da ta lahira. Ko da sun yi aure za su iya kula da kansu da kuma 'yar karanta ɗan wasiƙan nan dai za su iya da ɗan rubutu. To sai dai mutanen ƙauyen nan sun ɗauko wani irin yanayi na girman kai sun saka wa kansu. Ita wace ce da za ta hana yaranta talla? Gajiye ta kasa zama, ta kasa tsaye a halin yanzu. 'Yar kullum da ta sani ita ce mai waɗannan yara haka, mai manyan jari har nawa a gida haka, ba a san yadda za a sarrafa su ba, yadda za a sarrafa ta bayar ba ne. Wai tana magana ita yaranta karatu za su yi, balle ta sa su a wani sana'a. Kai kai kai, ba zai yiwu ba. Ai ko gobe dole in koma Kano wurin Hajiya in ji yara 'yan shekara nawa take buƙata. Idan na ga da irinsu a cikin yaran 'yar Kulu, to lallai kam abin nema ya zo da sauƙi. Ni abu ya zo min da sauƙi wallahi, ba sai na shiga yawon biɗa a wani gida ba, ga su a gida. Wannan farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Takari Takari, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, marubuciyar littafinmu mai taken Mijin Buzuwa. To, yau ɗin ma dai ita ce ta sake dawowa da labarinta mai taken Takari. A garin Kano, Kanon Dabo, ko da mai ka zo an fika, in ji Kanawa fa kenan. Gajiye ce a zaune a saman taburma, an ajiye mata kwalban Coca-Cola mai sanyi, ga shinkafa da miyar naman shanu tana ci. Hajiya Mai Sharwali tana zaune a gefenta suna hira. "Hajiya, kin san wancan karon ba abin ƙwarai kika kawo mini ba, shi yasa bana son na ƙara harka da ke." Hajiya kenan, ai kin san wannan karon akasi, wannan karon akasi aka samu, insha Allahu wannan karon ba a samu matsala ba. Hajiya Mai Sharwali wata mata ce mai zaman kanta a garin Kano, tana harkoki kala-kala na biɗan kuɗi. Cikin ire-iren harkokin nata ne a hakan suka haɗu da Hajiya, suka haɗu da Gajiye a motar haya. Ta samo 'yan mata guda biyu daga jihar Katsina. Gajiye ce ke cewa, "Hajiya, waɗannan yaranki ne kuwa?" Sai take faɗa mata, ai aikatau ta ɗauko su za su riƙa yi. Nan ta dinga ba wa Gajiye labarin yadda harkan tasu take da irin kasan da ake bayarwa ga duk wata dillaliya. Hajiya ta ce to sai dai a wannan karo ita ba dillanci za ta yi ba, ɗaukowa na kanta ta za ta yi, domin ita ma za ta fara nata harkan ce. Sun kulla harka da Gajiye har take kawo wa Hajiya Mai Sharwali yara 'yan mata daga shashin Sokoto. Tun da Gajiye ta dawo gida take tunanin hanyar da za ta fara ɓullo wa al'amarin nan, saboda ta san idan har ta ci nasarar ɗaukan waɗannan yara na 'yar Kulu, to lallai kam za ta caɓa sosai, domin ita a nata haukan ɗin duk yara biyu masu wayo za ta kwashe ma 'yar Kulu ta je ta ci riban duniya da su. Sun bata damu da halin da 'yar Kulu za ta iya shiga ba. 'Yar Kulu na taka tsantsan da kuma duk abin da take yi akan ɗan kokon nan nata da take yi. Ta ji an doka mata sallama, ta amsa, sai dai bata gane ko wace ce baƙuwar ba, domin 'yar birni ce ta shigo, ba irin matan ƙauyen nan ba ne. Wannan mai jin daɗi ne, wannan kuma ta waye da yawa. Bayan sun gaisa ne Gajiye ta ce, "Na san ɗiyar Kulu bata gane ni ba ko?" "Gaskiya ban gane ki ba," in ji Inna. "Ni ce Gajiye, ɗiyar Dada, maƙwabtarku na kusa da masallacin sarki." "A'a, ai kuwa na gane ki, na gane yanzu. Ki ce min abokiyar faɗata." Ƙwarai kuwa ita ce dai. Nan fa aka shiga hiran yaushe gamo a tsakani, inda Gajiye ta labarta mata ƙarya da gaskiya ta yi aure, a garin Kano take zama da yaranta biyar, ta zo ganin gida ne, inda ta kawo mata tsaraba ta ba wa Inna su sabulun wanka da na wanki da man shafawa da dai su turare da turmin zane guda. Da ƙyar Inna ta karɓi wannan kayan. Bayan Gajiye ta tuno da ɓacin ranta ne, ta nuna mata ɓacin ranta. A sanye ta karɓi kayan nan tare da mata godiya. Sannu sannu shaƙuwa mai ƙarfi ya shiga tsakanin Inna da Gajiye, domin ta ce ma Inna 'yar Kulu sati 2 za ta yi ta koma. Koyaushe Inna idan ta yi abinci za ta ba wa Hafsat ta kai wa Gajiye nata. Har sati 2 ya cika ta koma inda ta fito. Tare da tunanin yadda za ta sake shawo kan 'yar Kulu a nan gaba.
Inna 'Yar Kulu tana ƙoƙarin kula da iyalanta da tarbiyyansu da duk wani abin da ya dace uwa ta yi wa ɗanta. Yayin da su ko mutanen gari gani suke girman kai ne ya sa 'Yar Kulu sa 'ya'yanta a karatun boko, babu batun talla, sai baƙar wahala take yi a kansu. Hafsat ta ɗan girma domin duk wani ƙiran ɗiya mace ya bayyana mata a jikinta. Hafsat ba ta da hayaniya sosai, ita ɗin fara ce, fari na yaran Fulanin ƙauye na asali, ba ta da jiki sosai, gashin kanta ma ja ne, idan tana tafiya kamar za ta karye. Fadima bata kai Hafsat fari ba, amma ta fi Hafsat jiki kaɗan, tana da round face. Fadima ba ta magana, amma tana da zafin nama. Tuni ta fi Hafsat kuzari sosai. Ita ko Mariya da Datti zubin su guda. Mahaifinsu ya rasu tun da aka haifi Datti da wata 2. Ya yi hatsarin mota a hanyar Shita zuwa cikin garin Sokoto, sarin kayan tirela da suke yi. Tun a lokacin rayuwa ta canza wa iyalan marigayi Malam Adamu mai tirela, domin shi ɗin mutumin kirki ne wanda ya san darajar iyalin shi. Ya zo ƙauyen Dogon Daji tun daga garin Yola ne, ya biyo wani ɗan uwan shi da suke sana'ar fata tare. Daga ƙarshe dai Allah ya yi zaman shi a nan garin, a ƙauyen Dogon Daji ta cikin jihar Sokoto. Allah ya haɗa shi da Inna ne suka yi aure. Wannan shine dalilin zaman shi a ƙauyen nan har Allah ya karɓi ran shi a nan. Bayan sati 3 Gajiye ta dawo ƙauyen Dogon Daji da sunan ta zo bikin wata ɗiyar ‘yar uwanta. Gidan biki ya cika gwargwadon yadda ake biki a ƙauye. Tuwo aka kawo da shinkafa, sai miyar alayyaho da ƙuli-ƙuli. Yara suke ta kwasa suna ci. Su Gajiye kuwa su ne ƙirjin biki, manyan 'yan birni. Zaune take ta hakimce saman tabarmar roba, aka kawo mata wannan, a kawo mata wancan, sai dai ita duk hankalinta baya gurin, ƙofa take kallo domin ta ga shigowar 'Yar Kulu. Bayan la'asar ne Inna 'Yar Kulu ta iso gidan biki a bisa gayyatar da Gajiye ta yi mata jiya da daddare. Bayan ta iso, har ma da anko ta yi musu na fitar biki su uku. Jama'a da dama a wurin ɗin suna mamakin zuwan 'Yar Kulu wurin wannan bikin ɗin, saboda ita ko haihuwa kai da daddare take zuwa ta yi maka barka, idan kuma aure ne to za ta zo maka ta yi maka Allah sa albarka ta tafi. Yau dai sai gashi ta zo har da ankon kayan da Gajiye ta yi musu. Ko da yake mutane sun san akwai zumunci da zama maƙwabtaka a tsakanin su tun asali. An ci, an sha, an yi komai, tuwo da zoɓo mai zafi ko sanyi, zoɓo mai sanyi. A haka dai ake ta wasoso. Inna na gefe guda saman tabarma, duk a takure take saboda bata saba da shiga jama'a haka ba. Wai ina 'yan mata, wai ina 'yan matan nan naki ne? Gajiye ta tambayi 'Yar Kulu. Aiko suna gida lafiya lau, kina dai mini rowar yaran nan naki, 'Yar Kulu. A'a, haba dai Gajiye, banda abinki, ai ke ɗin ma uwarsu ce, ta ya za a yi na miki rowar su? Haba ai. Gajiye kawai ta gyara zama saboda tarkonta ya fara kamawa. Ai na ga kuwa ko wurin bikin nan baki zo da su ba, 'Yar Kulu, kamata yayi a ce suna nan tun da dai a cikin gari ne. Kuma gani nan. Cikin kunya da kamala in nake magana, ba su da lokaci irin hakan. Tun da suka dawo, in suka ɗebo ruwa da safe suka tafi islamiyya, sai dab magariba za su dawo. Ba su da lokacin zuwa wurare irin waɗannan, amma kafin ki tafi zan turo miki su su gaishe ki. Hira suka yi, hira sosai suka yi kamar yadda Gajiya da Inna suke, da wasu mata a gefe guda suna hiransu. A cikin hiran ne Gajiya yake cewa Inna akwai ɗiyar mijinta za ta haihu, insha Allahu in ta haihu zuwa sabon wata za ta zo ta tafi da su, su Hafsat su je su yi biki. Nan wani irin ƙara gaban Inna 'Yar Kulo ya faɗi, a zai birni da yaranta, ina ba zai yiwu ba, samsam ba zai saɓu ba, ko a mafarki ma ba zai yiwu ba, balle su je wani wuri kafar ta kafansu sam, saboda birni ai can a can yara ke lalacewa. Gaji yana mata magana sam bata ji me take faɗa ba, tana tunanin zuci, komai wayon ki fa sai na ci kuɗin ɗiyarki. Inna Gajiye take magana a zuciyarta domin ta kula Inna ta yi nisa a cikin tunani kuma fuskanta ya nuna bata amince ba. Bayan taro ya watse, Gajiye ta ba wa Inna kayan biki a wadace ta kai ma yaranta. Ramatu Gajiye ta biɗa domin a taimaka mata da batun yaran gurin Inna. Bayan biki da kwana ɗaya Ramatu ta shigo gidan Inna.
Kai kai kai, maraba maraba, Ramatu, ke ce yau a gidan namu? Ni ce 'yar Kulu, hanya ce ta biyo da ni, na ce bara na shigo na yi miki gajiyar biki. Na gode wallahi. Bayan sun zauna sun ɗan yi hira ne Ramatu ta zo ta ce ta kawo zancen, ta kawo mata zancen zuwa batun birni, inda nan ko 'yar Kulu ta ce sam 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 bata je wannan ba. Gaje, 'yar birni za ta ɗauki ɗiyanki zuwa birni, da dama dama a ce ni ce, ai da yanzu na fara kuri a gari nan. Inna ta canza fuska, Ramatu ta shiga ta fara aikinta na ziga ba kaɗan ba. Zaune 'yar Kulu take suna cin abinci da yaranta. Yau ɗin ma kamar kullum nasiha take musu akan kula da duniya, fita daga lamarin abin da bai shafe ka ba. A duk yanayin da suka tsinci kansu, su kasance masu kula da kansu, banda shiga lamarin mutane, su kasance masu haƙuri da duniya, da duk abin da kai haƙuri a kai kuma za ka ci riba a gaba. Fadima ta ɗago kai ta kalli mahaifiyar tasu ta ce, "Inna, ko da an zalunce mu kina nufin kenan kada mu rama, sai mu yi haƙuri?" Ƙwarai kuwa, ko da an zalunce ku idan kuka yi haƙuri shi kenan. Baki so Allah ya rama miki da kansa ne sai ki ce da kanki za ki rama? A hankali ta ɗago kai ta kalli Inna, "Ina so mana." Murmushi Inna ta kau da kai. So da ƙauna da tausayin yaranta na ƙara shiga zuciyarta tun ma Fadima tana da zafi a cikinsu ba kaɗan ba. A daidai wannan lokacin ita ma Gajiya tana cikin mawuyacin hali da matsanancin tunani a garin Kano. Tana tunanin hanyar da za ta ɓullo wa Inna, domin kuwa ta sha alwashi a wannan karo idan ta zo Dogon Daji da yaran Inna za ta dawo garin Kano, saboda a lokacin kuwa da suka yi alkawari da Hajiya Mai Sharwali ya kusa cika. Muskuɗawa ta yi tare da gyara zamanta domin ta ji daɗin tunaninta. A hakan bacci ya kwashe ta, bata gama tunani ba. Kwana 2 tana shirye-shiryen komawa Dogon Daji, har bacci take kasawa saboda tunanin nan da take yi, domin kuwa tsantsar tunanin yadda za ta je ta riski 'yar Kulu. A can Dogon Daji kuwa ƙarfe 3 na rana ta sauka a cikin garin, don haka gidan Ramatu ta nufa kafin ta je gidansu don jin yadda abubuwa suke tafiya ta fannin Ramatu. Sai da safe Gajiya ta yi sallama a gidan Inna. Inna na daga cikin ɗaki ta amsa mata da walwala, ta yi gyaran murya alamun oyo Allah kai. Tana cikin ɗaki tana sallan walha, ta yi ɗan gyaran murya alamun sallah take. Can ta ja ta tsaya kamar mara gaskiya a tsakar gida. Tana wage-wage har idon ta ya kai kan ɗan guntun kujeran Inna wadda yake gefe a jingine tsaf. Ta bi gidan da kallo tana wani yatsi na fuskanta, a zuciyarta tana faɗin, "Kai, daɗina da ƙauye kenan wallahi. Komai nasu a tsaftace ne, jiran dan ruwan ta fa duk sun tsufa, amma wani zurfi ne da shi mai matuƙar kyau da faɗi. Gidan gashi dai na laka ne, amma ko ina tsaf. In a gida nake ai ko tashi ban yi ba yanzu, balle kuma a ce har na gyara wurin nan haka." Motsin da ta ji ne yasa ta dawo da sauri, ta ɗago ta kai dubanta zuwa ƙofar ɗakin ɗin wadda ya daidai da fitowar Inna daga cikin ɗaki. "A'a, lale marhaban da mutanen birni, yau ku ne a garin namu?" Cikin sakin fuska da murmushi suka gaisa cikin nutsuwa. Inna ta koma ɗaki ta shimfiɗa tabarma mai haske ta ce, "Bismillah, shigo daga ciki." Ba tare da ɓata lokaci ba ta shigo ciki suka ƙara gaisawa bisa al'ada irin ta Bahaushe. Idan kai baƙo gaisuwa biyu ne, bayan kun gaisa wajen in an shigo ma haka. Hira suka yi sosai a wannan lokaci. A cikin hirar ne ta sa Gajiya ta sako mata zancen ɗaukan yara. Inna ta nisa ta ce, "A gaskiya Gajiya, ni ba na buƙatar yaran nan su yi nesa da ni, kusa da ni nake buƙata. Kin san amana suke a gare ni. Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa ba tare da na san asalin gidansu ba, sai dai zuciyata tana faɗa mini cewa insha Allahu za su ga danginsu ko da kuwa ba na raye ne. Saboda haka ne yasa ma nake ƙoƙarin ganin na ba su nagartaccen tarbiyya a rayuwa." Gajiya ta gyara zama ta ce, "Haba dai abinki, in banda abinki 'yar Kulu, zuwa kawai za mu yi su dinga ɗan abubuwa su ga inda nake kwana. Kwana 2 za su yi su dawo. Kin ga kuwa watan wata rana dai za su iya kai kansu inda nake dan zumunci ko." Shiru Inna ta ƙara yi haɗi da nazarin maganar Gajiya a cikin ranta. "Gajiya, ki bari kawai, zan yi shawara da 'ya'yana da kuma yayana Malam Sale. Duk abin da ke tafiya za ki ji kafin ki wuce. Na gode sosai da kulawarki." Malam Sale yaya ne ga Inna.
Saboda haka yadda inna ta ce haka ta yi. Ta samu Malam Sale ta faɗa masa inda suka yi da Gajiye. Shiru Malam Sale ya haɗi da nazarin maganan 'yar Kulu wadda ta zo mata da shi, ta zo masa da shi. Ya nisa ya ce, "'Yar Kulu, a halin yanzu mutum ya zama abin da ya zama, ba abin yarda ba ne. Ita kuma Gajiyan nan da kike ganin ta ta gida ce, ko ma dai menene ba za ta wuce nan ba." Cikin murya mai rauni inna ta ce, "Yaya kenan, duk abin da ka ce haka za a yi." Malam Sale ya lura inna ba ta son tafiyan yaran nan, ya ce, "Ki yi haƙuri ɗiyar Kulu, addu'a kaɗai za mu yi, Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya, ki ba ta su, kar ki damu." Inna ta ce, "Babu damuwa." Ta koma gida. Sai da Malam Sale ya ƙara tunani, ya ƙara mata nasiha, ya san cewa inna bata amince da wannan magana da ya yi ba. Tausayin Gajiye ne ya kama ta, domin ya kama shi, don Gajiye bata taɓa haihuwa ba, gashi har tana buƙatan ɗaukan yara. Allah sarki. A haka dai ba don ta ji ba daɗi ba kawai za ta amince. Da sanyin gwiwa inna ta dawo gida. Bayan ta dawo ne kuwa tana zaune a ɗakinta da daddare bayan idar da sallah ne, kamar yadda ta saba, tana kai kukanta ga Allah akan al'amuranta. Ta haƙura tunda yayanta ya bata umarni ta yi haƙuri ta bata. Tana addu'a akan wannan tafiya da za a yi mata da yaranta, ya sa ya zamo alheri. Allah ya tsare mata yaranta a duk inda za su shiga. Duk wannan addu'a da take cikin zuciyarta take yin shi. Shin wai ma wa za ta tura wannan tafiyan ne? Hafsat da Fadima? Duk iya tunaninta ta kasa tantance wace ce za ta bari a tafi da ita. Washe gari ƙarfe 8 na safe sai gagaje cikin shirinta na tafiya. A zuciyarta take faɗi, ai tun da Malam Sale ya amince shi kenan, ya yadda, babu wani damuwa, ba zan ƙara kwana ko guda ba, kada in zo in samu matsalar tafiya. Domin in ita ga haukanta duk yaran biyun za ta tafi da su saboda samun banza. Da sallama ta shigo, ‘yar Kulu ta tare ta da mutunci, sai dai a can zuciyarta addu'a take. Bayan sun gaisa ne sun gama girmama juna, sai ‘yar Gaje ta ce, "To, da fatan dai yaran sun shirya ko?" Inna da take shirin miƙewa ta ɗauko mata koko ta dakata ta ce, "Yaran kuma?" "Eh mana inna Gaje, ba da Hafsat da Fadima za mu tafi ba ne?" "Haba dai Gaje, idan na baki su duka ni da wa zan zauna? Ba ga Maryam da dattijo ba?" "A'a, to gaskiya hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutum guda kaɗai zan baki daga cikinsu, domin na riga na gama haƙuri ne tun da an zamo ɗaya." Duk da ran Gajiye ya ɓaci, amma haka ta dake ta nuna mata babu komai, ta gode, tunda an bata ɗayan ma ai yayi. A cikin zuciyarta faɗa take, "Yo ga matsiyaciya, ni zaki kalla, ni zaki kulla matsiya, in ga samu in ga rashi, haba wannan wata irin shu'umar mace ce." Gyara zama ta yi tare da ɗan jiranta domin ta ji da waye ma za a bata ta tafi. Juyowa in na ta yi daidai lokacin da ta yi ajiyar zuciya game da cewa, "Ban ma riga da na yanke shawaran waye wace ce zan baki ba. Mu tafi da Hafsat mana, tunda ita ce babba." Gaskiya hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa Hafsat ita ce mai wasu abubuwa a gidan nan da kuma wayo daga cikinsu. Zai yi wuya na bari Hafsat ta yi nesa da ni, duk da yake Fadima ita ce kusan ke taimakawa Hafsat ɗin. Kin san dai abu ga talaka sai a hankali. A cikin zuciyar Gaje cewa ta yi, ai kuwa ki gama tsiyarki, sai na ci riba da 'ya'yanki. Na dai abu ya sha mata kai. 19:20 ta rasa wacce za ta tura birni. Tarar Fadima da take shirin da ke da sauri da take da wayo da fahimta ta ce, "Inna, ki bari kawai, kar ki bata ya Hafsat, ni zan je da ita. A bar Hafsat da su Maryam a wajenki. Idan na ji daɗin hakan ɗin zan san yadda zan yi," domin dama tana shawaran Hafsat ɗin kuma tana shakkan zuwan Hafsat, domin Hafsat ba ta da kazar-kazar irin na Fadima, kuma ba ta da wayo sosai kamar ita Fadima. Saboda shiru-shirunta ya yi yawa, za a iya cutarta da yawa ba tare da ta ɗauki wani mataki ba. Amma Fadima kuwa ba zai yiwu ba, don ko wadda ya girme ta ba za ta bari ba, bare wadda bai girme ta ba. Fadima yarinya ce mai kazar-kazar sosai da zafin nama. Ta gane cewa inna ba ta son zuwan Hafsat, don kuwa ko cikin dare ne da ta farka ta ji inna na magana. Duk zancen da inna take yi ta ɗauka cikin zuciyarta ne da daddare, amma Fadima na ji.
A hakan kuwa ta kwanta zuciyar ta fam da tunani tare da faɗin, "Ki haƙuri inna, tunda ki riga kin amsa kamar yadda ya baki umarni, kin yi alƙawari. Na yi alƙawari, ni Fadima zan je kuma zan kula da kaina. Ko da zuwan yana da wani abu wadda yake na illa, kamar yadda zuciyarki take faɗa miki akwai matsalar a tafiyan, to kar ki damu, zan je in dawo lafiya. Kuma kin ga gashi kin yi alƙawari, ba ki son fasawa." Lokacin da Gaje ta ga rashin cika alƙawarin ya sa kawai ta haƙura. Inna ta sa Kul Fadima a gaba tana mata magana, "Allah miki albarka Fadima," saboda ta fahimci ta gano manufarta. "Ki haƙuri, zan miki addu'a. Sannan kuma ina so na ƙara jan hankalinki. Na san tarbiyyan da na yi muku, amma dai ina son ki sani yanzu birni za ki je ba ƙauye ba. Ki kula da kanki, ki kula da kanki, ki kau da kanki ga abin da babu ruwanki da shi. Ba ruwanki da abin da mutane za su ce a kanki, babu ruwanki da abin da bai shafe ki ba. Ki yi abin da ya kai ki, wato zumunci. Ki kula da rayuwarki kamar kina nan a gabana. Ko da bana ganin ki, ki san Allah yana ganin ki. Ki kula da mutuncinki, ki san ke ya mace ce, ki san mu'amalan da zaki yi da mutane, ki san mu'amalan da zaki yi da maza. Sannan na san ki da rawan kai, to ki rage rawan kan nan. Na san ki da zafi, kuma ki rage zafin nan. Allah ya miki albarka, ya kare min ke daga duk wani abin ƙi, ya azurta min ku da ilimi mai amfani. Zan ci gaba da miki addu'an alkhairi har ranar da za a dawo mini da ke. Allah ya kai ku lafiya." Da ƙyar ta kai maganan ta ƙarshe saboda kukan da yake zuwa mata. Gajiya ta miƙe tare da faɗin, "Haba ‘yar Kulu, sai ka ce wani guri za ta je haka? Ki kwantar da hankalinki Fadima, gidana za ta fa." Gajiya kenan, kin san ɗan yau sai an masa faɗa, ta hakan ne kaɗai zai gane abin da ake nusar da shi. Gajiya ta ce, "Ina kayan nata? A ɗauko." Wasu 'yan tsummokaran kaya ne da basu fi huɗu ba cikin wata tsohuwar leda aka kawo aka bata. Kuka Fadima take yi, ta kankame 'yan uwanta tare da kuka kamar ba za su ƙara haɗuwa ba. Gaje ta ce, "Haba Fadima, ki yi haƙuri mana, ki daina kuka, ba fa daɗewa zaki ba, idan zan dawo tare za mu dawo. Ba wai an rabu kenan ga baki ɗaya ba. Wannan kukan hakan sai ya sa miki ciwon kai." Gurin inna ta koma ta riƙe ta tare da faɗin, "Ki yafe mini dan Allah. Inna ta, ki yafe mini." Ita ma innan faɗi take cikin kuka, "Baki mini komai ba Fadima, Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ku lafiya." A waje suka tarar da su Ramatu da wasu ‘yan uwan Gajiya suna jiran fitowarsu. Shiru haka in ji Ramatu, "Ai mun ɗauka ma kun fasa zuwa yau ne." "A'a, haba ne, mun dai ɗan tsaya su kimtsa ne. Kin san rabuwar ɗa da mahaifi da wuya, tun da dai irin wannan ma ba a taɓa a ko'ina ba." A haka aka samu motar da zai kai su Sokoto har bakin hanya. A nan aka ɗaga su. Fadima tana ɗaga musu hannu, suna ɗaga mata, har sai da suka daina ganin su sannan suka wuce. To shi kenan fa. Farko kenan cikin labarinmu mai taken Takari Takari. Allah sarki. Yau Litinin ita ce rana ta farko da ni Fadima na fara fita na bar ƙauyenmu na Dogon Daji da ke cikin jihar Sokoto. Ita ce kuma rana ta farko da na fara shiga mota a rayuwata. Tun ina kuka har na daina, gabana kuwa yana mugun faɗuwa, ina rintsa idona. Ana nan kuwa a nawa haukan wai na ga itace yana gudu. Ba wai wani abu ba ne, ba daɗewa sosai ba muka shigo garin Sokoto. Muna isa tasha kuwa muka samu motar Kano saura mutum uku. Muna zuwa kuwa Gajiye ta biya kuɗin mutum ukun, wai ba ta so a matse mu a mota. Tun a Sokoto na fara ganin canjin fiska a wurin Gajiye cikin halin ko in kula irin na yaro. A hakan kuwa muka kasance, hannuna a bisa cinyarta. Akwai kawai ji ne ta fisge min hannu, daga haka ta hankaɗe ni gefe guda ta ce, "Kar ki kuskura ki kamin sakarcin banza irin wadda kuke da uwarku ta koya muku." A hankali na ɗago da jajayen idona na kalle ta wadda suke cike da hawaye. Ajiyar zuciya ne na mai da fuska ta hanyar titi. Ga fitsarin da ya cika min marata, ina tsoron Gaje bare na mata magana, sai da na ga fitsari na batun balle mini na sa ihu cikin mota, kuka nake cewa fitsari nake ji. Direba ya taka birki da sauri tare da faɗin, "Subhanallah, shine baki magana ba?" Gajiya ta kai mini rankwashi akai haɗi da cewa, "Ja'ira, fita da sauri kada ki mini a jikina." Kafin in tsugunna ya fara fitowa. Ƙarfe 3:30 muka shiga garin Kano. Ku zo ku ga kallo wurin 'yar ƙauye, na waiga nan na waiga can. A haka muka wuce muka je Saman hanya Gajiye ta ƙara tsaida wata a daidaita sahu, sannan mu suka yi jinga aka kai mu Tarauni. Mun isa Tarauni a ƙanƙanin lokaci. Gajiye ta biya mai a daidaita sahu kuɗin shi ya tafi. Wani gida muka dosa a kusan tsakiyar layin da yake, sai dai yanayin wurin ɗin daban ne. Ya yi mini kama da kasuwa a gurin ɗin saboda yawan mutane da kuma abin hawa. Gidan yana da rumfa da ƙatuwar baranda a shimfiɗe, an shimfiɗa taburmar roba babba, ga benci an kuma jera su kala-kala. Inda muka zagaya ta baya na ga wasu yaran mata suna ta gaida Gajiye. "Hajiya tana ciki ne?" in ji Gajiye tana tambayar 'yan matan. Wata guntuwa daga ciki ta ce mata eh, tana ciki. Daga nan kuwa, "Dakata a nan ki jira ni," in ji Gajiye, wadda ya sa duka duka ne ma a nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na biyu domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafinmu mai taken Takari.